أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Lahadi, 20 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da 2 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Allah ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna a cikin wannan gari na Azare, masallaci na ɗaya wadda ke anguwar 'yan kaji ko? Kasuwar kaji. To, mun saba da 'yan kaji a Jos, anguwar su Sarkin Mangu kenan. Aka ana ce 'yan kaji, to kasuwar kaji. Saboda haka wannan masallaci shine masallaci na ɗaya na Juma'a, kuma gashi Allah ya ƙaddara an shirya za a gabatar da muhadara a cikin wannan masallaci, kuma aka ce ni zan gabatar. To alhamdulillah, ina roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, kuma ina ba da haƙuri akan yadda al'amari yake. Alarama ya ba da tasa muhadarar satin da ya wuce. To shi kun san alarama kwaɗo ne, amma ba na Fulani ba, ni kuma gaya ne. Yawwa, shi kuma za mu iya ce dafa duka ne, ni kuma wara ce. Idan aka ce kwaɗo, kaga an riga an haɗa, sai dai ka ɗauka ka sa a baki, da gishiri da daddawa da barkono da komai bajau. Amma aka ce gaya, to sai ta ɓaci ake cinsa. In ta ɓaci kuma za a ci ba matsala, haka za a daure, ruwa sai ya kwantar da al'amura. Allah ya samu dace. Idan aka ce dafa duka kuma, kun ga komai an haɗa. Shinkafa wara, ita ma in ka ga ana ci to ta ɓaci, sai a barbaɗa gishiri sai a ci. Amma aka ce dafa duka, komai haɗe ka, to alarama dafa duka ne, kwaɗo ne, amma ba na Fulani ba, na Fulani ba. Ka san kwaɗo a wajen Fulani baƙo kenan. Yawwa, a wajen Fulani aka ce kwaɗo baƙo kenan. To a Hausa kuma abinci ne wanda aka shirya shi, aka gyara shi. To Allah ya samu dace. Saboda haka sai a haƙuri da abin da ni za a ji zan gabatar a matsayina na almajiri. Amin. Kuma an yi magana akan cewar za mu gabatar da wannan muhadara akan abin da ya shafi illa ta bokanci da maita da kuma batun haɗin kai. Kowane abu ne mai zaman kansa. To amma sai a duba almuhimmu, al'ahammu summa almuhimmu. Sai a duba abin da yake mafi mahimmanci, sannan kuma a zo kan mai mahimmanci. Mafi mahimmancin nan wato shine samun tsayuwar tauhidi a cikin zukatan mutane. Ko kai ya haɗu ba tauhidi, haɗin kan haɗuwar doya da manja ne. A waje suna haɗe, amma a ciki kowa daban-daban. Saboda haka shine na roƙi Allah, sannan neman shawara, suka ce a fara da abin da ya shafi batu akan abin da ya shafi sihiri ɗin nan da yake yawo cikin jama'a. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu. Allah kuma ya sa mu dace.
Sihiri wani aiki ne wanda yake addini bai yarda da shi ba. Allah baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa da wannan al'amari. Kenan kaga duk wanda yake sihiri da wanda yake goyon bayan sihiri da kuma mai so a sihiri, dukkansu abokan gaba ne ga Allah, abokan gaba ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kuma ka dubi wanda yake gaba da Allah, wanda yake gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ya sunansa babba a cikin Alkur'ani, sai ka ce masa kafiri. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. To saboda haka, wato ana magana kan bayani, akwai buƙatar a samu bayani tsakanin mai sihiri da boka da mai ilimin taurari da kuma ɗan duba. Wa'annan mutane guda huɗu, akwai bambanci ne a tsakaninsu, ko ko a'a duk ɗaya suke? Kuma shin hukuncinsu ma ɗaya ne, ko akwai wani mai sassauci ko mai dama-dama? To saboda haka shine malamin da yake bayani akan wannan ya ce a ga yadda al'amari yake. As-sihiru, wato shi sihiri, ibaratun an azaim warruqa wal uqud ya'maluha as-sahara bi qasdi at-ta'thir 'ala an-nas. Saboda haka bil fatli aw al amradi aw bil qatl aw al amradi. Yace wato abin da ake ne da sihiri shine wani abin da ake ɗaukan sai na da girma ƙwarai da gaske, babban al'amari ne a rayuwar wanda ba su da addini. Warruƙa, da kuma tofi da ake yi, wa aqdun, da kuma ƙulli da ake yi, a ƙuƙƙulla wani al'amari ko zare ko igiya don ya zamanto tsaraka ko magani ko kariya ga abin da wani abin da zai iya faruwa. Yana cewa ya amaluha as-sahara, malaman sihiri suna amfani da shi bi da ta'thir ala nasu, da niyyar cewa wannan abin zai yi tasiri akan mutane na illantawa ko na kashewa ko wani abu daban. Shine ya ce bil qatl, wajen kashewa, Awal amradi, ko kuma a jefa waɗansu cututtuka, Awal tafariqi baina zawjaini, ko kuma a raba tsakanin miji da mata. Wayannan abubuwa suna daga cikin manya-manyan aikin bokaye: a walakanta mutum ko a haukatar da shi ko a kashe shi ko a raba mutum da matarsa. Wayannan su ne manya-manyan aikin bokaye. To jama'a, idan ma muka ɗauka yadda al'amari yake, kowane ɗaya daga cikinsu ai yinsa ba shi da amfani, ba da daɗi. Ka zo ka haukatar da mutum, akwai alkhairi ciki? Ko ba a gaya maka, babu nasi, babu wani hukunci, a ce ga wani dalilin ka ya haukace, akwai daɗi? Babu. Ko kuma ya dace? Bai dace ba. Ko kuma ga wani ka kashe shi, ka yi hanyar da rayuwarsa ta ƙare, kuma alhali kowa fa zai mutu. Law sabar alqatilu lamatal maqtul. Da mai kashewa ya yi haƙuri, wanda aka kashe ma zai mutu in lokacinsa ya yi. Sannan kuma tafariqu baina zawji wa zawja, raba tsakanin miji da mata abu ne mai kyau, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanaka wa tanasalu fa inni mufakhirun bikum al umama yawm al qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa. To shi ya ce baya so a zauna ya aure, kuma sai an yi aure a haihu. Shi ya ce zai raba. Kaga wannan mutum ya cicciɓa aikin da ya fi ƙarfinsa. Na sallallahu ce na alfahari da yawan al'umma ranar tashin alkiyama, amma boka ya ce a'a, bai yadda ba. Saboda haka wa huwa kufurun, ya ce duk waɗannan abubuwa da aka lissafa kafirci ne, wa amalun khabith, kuma aiki ne wanda yake mummuna, wa mardun ijtima'i, kuma cuta ce ta ainihin wato ta haɗuwar jama'a wadda ake yi. Idan muka duba yadda za ka ga saboda lalacewar shugabanni da rashin ɗaukan mataki na addini, sai ka ga har bokaye ma suna da wata ƙungiya tasu, suna da dama su yi wani taro Ko su yi wani al'amarin da za su bai mutane tsoro ko su firgita su da sunan za su iya magance wasu al'amura ko kuma za su iya aukar da wasu damuwa. Saboda haka wannan al'amari ya saba wa musulunci ƙwarai da gaske. Saboda haka yajibu istisaluhu wa izalatuhu. Yace to wannan irin wannan aiki da bokanci da sihiri da duba da tanajjum, wato ilimin taurari, to ya kamata masu mulki su yi ƙoƙarin su kore wannan. Saboda haka irahatul lil muslimina, don a hutasar da musulmai da matsalar bokaye. Duk wata matsala da kake gani, a ci mutum, a kwakwale mutum ido, a yanke masa al'aura ko a wasu al'amura nasa, duka sharrin bokaye ne.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Na'am.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Na'am.
يعلمون الناس السحر.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa to irin waɗannan mutane, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, sai suna bin wato abin da shaidan suke karanta musu na ƙarya dangane da mulkin Annabi Suleiman alaihi salam. Saboda haka ya ce yu'allimuna wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafarta ba. Wannan yana nuna maka kenan kai tsaye sihiri kafirci ne. Saboda haka wa ma kafara Suleiman walakin na shayatina kafaru, su shaidanu su suka kafarta. Kaga wannan zahiri ya huto a wato wannan al'amari a matsayin kafirci ne bokanci. Kuma yu'allimuna nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri. Don haka wannan Allah ya tsare mai kare mu. Sai ya ce wal kuhanata, ya ce wato bokanci kuwa duka dai muna iya ɗaukansa da sihiri da bokanci kusan abu guda ne a lugar mu ta Hausa a cikin yadda al'amari yake. Iddi'a'ul ghaibi bi wasitat istikhdamil jinni, wato shine boka ce ai yana iya sanin abin da zai faru, yana iya gano wani abin da ya kasance a wani gure ko da baya wajen. Ta yaya? Saboda yana amfani da aljanu. قال شيخ عبد الرحمن بن حسين في فتح المجيد: وأكثر ما يقع في هذه الأمة, yana faɗi cewa mafi abin da yake aukuwa ga al'umma a cikin wannan yanayi, ma yukhbiru bihil jin, shine abin da aljanu suke ba da labarai, auliya ahun ga ainihin wato mutanensu, masoyansu, min al'insi, na daga ainihin wato mutane, wato anal asha'il ga'iba, dangane da waɗansu abubuwan da suke a ɓoye, bima ya fil ardi, dangane da abin da yake aukuwa a bayan ƙasa, min al akhbari, da daga ainihin wato labarbura, fa yazunnuhu jahil kashfan wa karamatan. Jahili sai ɗauka ce kai, ashe mutumin nan babban mutum ne, Allah ya ɗaga darajarsa. Kuma abin da ba a ganewa, akwai 'yan kore bayan waɗannan mutane na daga cikin a bayan aljanu da suke kawo irin waɗannan al'amura, akwai 'yan kore daga cikin mutane. Wani yana yawo a gari, yana zama cikin jama'a, yana jin matsalolinku, abubuwan da duk kake tunaninsa, sai ya baka shawara ce kai ko wani irin wannan damuwa, ai da ka je kasa, akwai wani malami da nake jin labarinsa, ban san da yadda yake ba, amma dai ina jin labarinsa, aikinsa kamar yankan wuka. Don haka da zan baka shawara ka je ka nemi yadda yake. Kuma ya san yadda yake, sai je baya labarin ya ce to akwai fa wani buɗi yana zuwa, ga wani mutum zai zo yana da damuwa kaza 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 kaza, matsalolinsa. Saboda haka yana zuwa sai ta barka da zuwa, wani ya kaza, ya so wani ya sani ya matsala, har yanzu da ana cikin fama da wannan matsala ko. Sai ka bace ashe wannan magana ta da ake faɗi a kansa haka ne. Sai ka ga mutum ya ƙara gyara zama saboda za a cutar da shi. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wannan magana ce wanda take ba ƙari'a ba gaskiya ba. Wa qad iktarra bi dhalika kasiru minan nasi yazunnuna al-mukhbir bi dhalika an al-janni, wato suna tabbatar da wannan magana suna tsammanin cewa Wato mai irin wannan magana wanda yake ba da labari akan wannan, wato dangane da abin da ake aikatawa ɗin nan, suna ganin kamar wato wani mutum ne wanda yake nagari, wanda ga shi har yana mu'amala da ainihin aljanu. Sai ce ka ai waliyin Allah ne ma, wa huwa min awliya shaitan, a hali kuma yana daga cikin waliyan shaitan ne. Saboda haka in ka ji wani mutum yana nema ya baka wannan labarin, ko yana so ya nuna maka wani abu na gaibi wanda baka san da shi ba, to wannan ka gane ƙarya yake, ba gaskiya ba ne. Don inda wani wanda ya san gaibi ya kamata a ce ya san gaibi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma cewa ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakasartu min alkhairi.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Na'am, in ana
أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
To kun ga wannan shine abin da yake tabbace, wato ma'ana babu wanda ya san gaibi sai Allah, al'amari ne na Allah shi kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa walau kuntu a'lamul ghaiba qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ka gaya wa mutane ni ba zan iya mallakawa kaina wata cuta ko wata kariya ba, wani amfani ko wata cuta, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so. Dan me yasa? Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na kasance ina da ilimin gaibi, lastakathartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma masani min su, da babu wani abin da zan yi da ya cuce ni ya damar da ni. Amma kun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙi, an dake shi, an karya masa haƙori, an yi abubuwa da irin waɗannan al'amura, fama da yunwa, a zauna da yunwa da matsalolin rayuwa, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karo da irin waɗannan al'amura. Saboda haka wannan yana nuna mana kenan batun iddi'ai na sanin gaibi wannan al'amari ne ƙarya ne, babu wanda ya sani sai Allah. Saboda haka wanda duk ya raya wannan al'amari, to ku gane maganar ba gaskiya ba ne.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Na'am.
وما يشعرون أيان يبعثون.
To ka gaya wa mutane cewa yadda al'amari yake, ƙulla ya alawa man fis samawati ko wal ardul ghaiba illa Allah. Ka gaya wa mutane cewa babu wanda ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai na abin da yake a ɓoye illallah. Kuma mutane da suke wani al'amari wato ba su da wani ilimi, wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, babu wanda ya san cewa ta rana ne za a tayar da shi. To kaga ma mutuwar ma baka san ranar da zaka mutu ba, ballantana ranar tashin alkiyama. Saboda haka kaga wannan dan magana da za a zo a faɗa, boka ya zai wa mutane ƙarya, wannan magana ba gaskiya ba ce. Allah ya tsare mai kare mu. Sai ce wala yajuzu zihabu ila alkahin, ba shi halatta a ce musulmi ya kama hanya ya tafi wajen boka saboda waɗannan dalilai, domin kafirci ne, kuma yin hakan kafirci ne. Rawa Muslim fi sahihi, Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, anna ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato daga sashen matan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man ata arrafan, wanda ya je wajen ɗan duba mai buga ƙasa, ya tambaye shi, fas'alahu an shay'in, ya tambaye shi akan wani al'amari, fasaddaqahu bima yaqul, sai ya gaskata wannan ɗan duba da abin da yake faɗi, lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Wanda ya zamanto ya je wajen boka ko ɗan duba ya tambaye shi akan wata matsala, ce ah, magana ko gaskiya ne, kaga abin daidai fa, to sallaka ta kwana 40 ta rushe. Allah ya tsare mai kare mu. Ka duba sallah guda ɗaya ta asuba kana da lada 25, gajeren zango kenan. To idan ka duba 25 biyar sau biyar nawa kenan? Kaga zai baka 125. 125 biyar sau 40 nawa ne? Kaga abubuwan suna da yawa. Eh? To ɗaruruwan suna da yawa da a taƙaice. To aka ce kaya asara wannan, ai ba ƙaramin asara kai ba ko? Kuma in kai, waɗansu ka ce ta baya ce ta rushe, waɗansu ka ce a ta gaba ce. In ka yi ba za a karɓa ba, in ka ƙi kuma ka ƙara yin laifi.
To Allah ya tsare mai kare mu. Ashe kun ga wannan yana nuna mana zuwa wajen boka hatsari ne, zuwa wajen ɗan duba hatsari ne. Don haka sai mu kiyaye wannan. Rawahu Muslim fi sahihi. Anna ba'd azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato lalle sashin iyalan annabi tsira da min Allah tabbata a gare shi, ya ce bidun zikri, wato fasaddaqahu bima yaqul, wato wanda ya je wajen boka, fas'alu an mas'alatin faqad kafara, ko kuma la tuqbal salatuhu 40 yawm, wato ba a sa wannan fasaddaqahu din ba kenan, ko da ba yi tasadiqi ba, idan mutum ya je wajen boka ko bai gazgata shi ba, to ya rushe sallarsa ta kwana 40. Matuƙar da niyyar wannan matsala ka je dangane da al'amari yake, to Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wajibi ne jama'a mu matsa mu kiyaye mu tserar da matanmu daga irin waɗannan al'amura, yanda abubuwa suke gudanuwa na abin da ya shafi matsalar bokaye. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, an samu daga Hurairah da tabbata gare ya ce, man ata arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqul lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Wannan duka ainihin wato ƙara maimaitawa ne akan wato wancan hadisi da ya gabata. Waruya al-arba wal Hakim, an samu wani hadisi wanda ke malama guda huɗu suka rawaito tare da Hakim, yana cewa wato man ata arrafan aw kahinan, wanda ya je wajen ɗan duba ko waje wajen boka, fasaddaqahu bima yaqul, sai ya gazgata shi da abin da yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ya kafirce da abin da aka saukar wa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
إنه لقول رسول كريم.
To wannan magana da aka ce duk wanda ya je wajen boka ya kafirce ɗin nan, innahu laqawlu rasulun karim, rasulun karim, lalle magana ce ta manzo wanda yake mai girma, wanda Allah ya saukar da shi ne Alqur'ani.
وما بقول شاعر.
Kuma ba magana ce ta boka ba, mawaki ba.
قليلا ما تؤمنون.
Kaɗan ne daga cikin mutane suke imani, ko kuma ko ‘yan kaɗan ma ba a samun wanda suke yin imani.
ولا بقول كاهن.
Kuma Allah ya ce mana wannan magana ta Alƙur'ani ba magana boka ba ne.
قليلا ما تذكرون.
To ko ‘yan kaɗan ba sa tunani su gane cewa maganar Allah ta yi daban da maganar bokaye. Wani ƙauli.
تنزيل من رب العالمين.
Magana ce wadda take saukakkiya daga Allah. To saboda haka jama'a, a ce kana musulmi, watakila kana iya samun ma wani liman ne, wani kana iya samun alaramma ne, wani kana iya samun sarki ne, wani kana iya samun gashi nan dai, amma boka ne, yana kuma zuwa wajen bokan. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka wannan musiba ta kai musiba. Sallah ta kwana 40 aka rasa ta, ba karamar asara aka yi ba. Tun da na sallah alaihi ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat, man tarakaha faqad kafara. To cikin kwana 40 nan za ka yi ba za a karɓa ba, rayuwarka ta kare a me kake don ka yarda, sannan kuma ba aikin da zai karbu. Allah ya tsare mai kare mu. Jama'a, mu nisanci zuwa wajen bokaye, mu nisanci zuwa wajen 'yan duba, mu nisanci zuwa wajen masu ƙwanƙwamai da suke cewa suna magana da wannan al'amari. Allah ya tsare mu ya kare mu. A ce ka ga babban mutum a cikin kuwa da kuke gadara da shi, aka ɗaga shi a cikin jama'a kuna ganin sa babba ne, ashe holoko ne, ba shi da amfani a cikin al'umma, don ya saba da Allah, ya saba da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa karantarwa da aka aiko shi da shi. Saboda haka wannan al'amari Allah ya tsare mu ya kare mu da kafirci, Allah ya tsare mu ya kare mu da zuwa wajen bokaye. Saboda haka zuwa wajen boka kun ga anan ya fito a matsayin magana ce wanda ta kafartar da mai yinsa. Min hadisi Abi Hurairata, wato rawahul Hakim fi Mustadrak, ya kawo wannan hadisi shi Abu Huraira daga cikin wato hadisin da aka zama daga Abu Huraira, kuma Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak. Min hadisi Abi Huraira ta aidan qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi yana cewa wal arrafu, abinda ake ne da arraf, huwa alladhi yad'i ma'rifatul umuri bi muqaddamatin, shine wanda yake iddi'ain cewa ya san al'amari Waɗanda za su zo nan gaba. Yastadillu biha alal masaruqi, kuma zai iya nuna wa mutum abin da ya gabata aka sace masa. An yi maka sata, an kai ce a ai kayan yana gure kaza, yana wajen wani, wani ne ya ɗauka, ko kuma ka je gari kaza. Wa makana dala, kuma zai bayyana guran da ya bata. Wakila huwa kahin, a wani magana aka ce shi boka ne. Saboda haka wannan duka abin da ake magana kenan matsayin wato a kahin da sahir da ainihin wato munajjim. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-arraf, abin da ake da arraf wato ismul kahin, wato shine suna na boka. Wal munajjim, wato shi mai taurari kuma shine arrammalu, shine mai buga yashi. Wa nahawihim, da waɗansu su, mimman ya takallam fi ma'rifatil umuri bi hadhihi turuq, wanda duk yake iddi'ai ya san al'amura ta wayannan hanyoyi, to ana kiransa da wannan suna. Wa tanjim huwa al-istidlal bil ahwal falakiyya. A wani magana ko aka ce a'a, abin da ake ne da tanjim ɗin nan shine wato nuna wani abin da za a iya ganowa dangane da yanayin sararin samaniya, saboda yanayin taurari a amfani da su. Kun ga ana amfani da irin wannan abin da ya shafi wata ko taurari. Waɗansu keɓe wani wata na ruwa kamar a ce watan Ogas, an keɓe wata na ruwa kamar a ce Sirfa ko Iwa ko Shimago ko Shangon da makamantan irin wannan, duka sunayen taurari ne wanda za ta sa ruwa ya yawa na 'ya'yan amfanin gona, na koren kayan gona da makamantan irin wannan. Duka wannan bayani ne wanda bokaye suke yi. Kuma cikin bayanan da bokaye suke yi suna baɗin cewa akwai shekara ta mutuwar sarakuna, akwai shekara ta mutuwar masu kuɗi, akwai shekara ta mutuwar mata, akwai shekara ta mutuwar yara, amma ba shekarar mutuwar malamai. Kaga san kai ne ko? To saboda haka idan aka lura akwai matsala ce, sai a kamo hankalin mata sai ce to wannan shekarar ta mutuwar yara ne. To kaga mata a wannan lokaci hankalinsu zai tashi. Duk wanda take da yaro ƙarami za ta yi ta ƙoƙarin ta zo ta ce to malam, me maganin wannan da mace? To za a yi kaza, kawo kaza a bata. Kaga ya yi ƙarya, don wannan shekarar babu wanda ya sa abin da ke cikinta sai Allah. Allah shi yake da iko da sanin komai, kuma musamman a cikin wannan wata na Ramadan Allah maɗaukakin sarki ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah maɗaukakin sarki
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Na'am.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Amran.
أمرا من عندنا.
Na'am.
إنا كنا مرسلين.
To kun ga wannan al'amari abin da Allah ya bayyana mana kenan. Don haka ba wani abin da zai iya gudanuwa sai abin da Allah ya tsara shi a shekara wanda za a gabatar. Allah Maɗaukakin sarki ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ce mun saukar da wannan alƙur'ani a cikin wani dare wanda yake mai albarka, shine daren Lailatul Qadri, wanda ba a samunsa sai a watan Ramadana. A watan Ramadana ma sai a goman ƙarshe. Ko da yake waɗansu malamai suna cewa ana iya neman wata a daren Lailatul Qadr tun daga 1 ga watan Ramadana, amma ƙaunar raje, magana mafi rinjaye, ana samun sa ne a goman ƙarshe kuma a kwanakin wuturi, wato ranar 21. Eh? To Allah Ubangiji ya samu dace. Don haka wannan shine abin da yake akwai. Allah Maɗaukakin sarki ce a cikin wannan kuma wata, a wannan dare ake saukar da ainihin wato arziki, ake a rarraba kowa, wannan zai zama kaza, zai rasa kaza, wani zai mutu, wacce za ta haihu, wani zai kaza, duk sai a bayyana. Ya ce to wannan al'amari daga wajenmu ne, don haka mu ne muke aiko manzanni su isar muku da sako da bayani, in ji Allah. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan al'amari ya zama wajibi kowa ya lura ya gane sharrin bokaye a cikin yadda tsarin al'amari yake. Allah a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa hadda sahir darbuhu bi sayf.
Wato haddin da ake wa boka, wato a sare shi da takobi a cikin yadda al'amari yake, don a zamanto a hallaka shi, ya zamanto ba shi da wani abin da zai iya gabatarwa dangane da abin da ya shafi wato matsaloli da yake jefa mutane. To idan aka ce gashi abin da ake da buƙata a je a yi wannan, kuma wanda ya kamata su yi su ne hukuma masu mulki. Don haka sai ka ga an samu abin ta'ajibe da ban mamaki. Za ka iya samu sarki yana da boka, kuma yana zuwa wajen boka, kuma yana gazgatawa, kafirci kan kafirci. Zuwansa ya kafirta, kuma ya je wajen kafiri, kuma ya da kafirci. Allah ya tsare mai kare mu. Kana iya samun gwamnanka ko wani gwamna, shi ɗin nan ya kafarta don ya da bokanci, ya je wajen boka kafiri, sannan kuma ya da kafirci. So saboda haka ana bayyana mana cewa duk wanda ya zamanto a irin wannan hali, to wannan mutum bai kamata a yi mu'amala da shi ta addini ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu lura mu gane wato akan matsayar lura da harkar bokaye, wanda yake shine ya kawo matsaloli a duniya a yanzu. Su Yahudawa su ne tushen matsalar duniya, da suka zo kuma cikin tunaninsu akwai buƙatar jefa waɗansu abubuwa a zukatan makwaɗaita don a raba kan jama'a, a gagara samun riƙo ga addini, kar a tsaya gure guda. Saboda haka daga cikin wanda Yahudawa suke amfani da su akwai bokaye. Saboda haka bokaye su kuma abin da suke yi wato shine su raba kan jama'a, su watsa haɗin kansu, su jefa musu kalmomin da ba su dace ba, don me? Don su halakar da su. To saboda haka wajibi ne mu lura mu gane wanda da ya je wajen boka ya yarda da bokancinsa, ba zai yi limanci a bishi ba, ba zai yanka a ci ba, ba zai ɗaura aure a yadda ba, kai duk wani abin da yake mai mahimmanci a musulunci ba za a yadda wato a yi da shi ba. Saboda haka ko shaida ce ba zai ba da a karɓa ba, don kafiri ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kana iya dubawa ka gani abin mamaki, sanatoci da yawa kaɗan ne waɗanda suke na Allah wanda ba su mu'amala da bokaye. Za ka samu rep kaɗan ne wanda ba su amfani da bokaye. Za ka iya samun gwamnoni kaɗan ne wanda ba su amfani da bokaye. Akwai wani mutum da na taɓa samunsa ne masa wa'azi, na ce to ranka ya daɗe, muna jan hankalinku da ku lura da harkar bokaye, ku watsi da su, kar ku damu da su, kar ku yarda da su, komai yana hannun Allah. Sai ya shiru, sai da ya ɗabi 'yan mintuna tukuna sai ya magana ce, kai malam, ka zo da babban aiki. Ya ce ka zo da babban aiki. Ya ce amma in kana so ku ci nasara a wannan al'amari, ya ce je ka samu gwamnan jiha kaza, ka yi masa magana akan harkar bokanci. Ka samu gwamnan jiha kaza, ka yi masa magana akan bokanci. Wataƙila an suka gamsu da abin da kuka yi bayani za ku ci nasara, domin masu harkar boka nan sun fi ku yawa malam. Wallahi abin da ya gaya min kenan. Daga wannan maganar mu'amalar mu da shi ta ƙare, wata alaƙa ta ƙare.
Ai dole.
Dan shi yana ganin kamar za mu zuba wa garinsa ƙasa, saboda haka sai ya zamanto mu da shi sai fuska shanu. Allah ya tsare ya kare, saboda an ce kare mu'amala da bokaye. To saboda haka bokayen nan matsala ne cikin al'umma, suna sawa a jefa matsaloli tsakanin iyaye da 'ya'ya. Daga cikin bokaye ne ake samun maita, ai sai a ce wane maye ne, dan shi boka ne ya gano wane ya zama maye, sai ya haɗa fitina. Idan ya je wajen wannan ba zai iya samun kuɗi ba ko wannan, sai ce to wane da kuke tare da shi maye ne. Saboda haka wannan al'amari a musulunci babu wani abin da ake cewa maye, don ban san da wata kalma za a fassara maye ba da larabci, amma akwai ainu. Menene ainu? Shine wani abin da Allah kan sanya ma waɗansu mutane, wannan ma ba kowa yake gane yana da wannan al'amari ba. In dai ya ga abu ko ya ba ko ya kushi, to abin nan zai iya samun matsala.
Shi yasa ma aka ce idan mutum ya ga wani abin da ya bayi sha'awa, ko da bai san yana daga cikin masu ainu ɗin ba, wato sai ce masha Allahu la haula wala quwwata illa billah, ko kuma ya ce barakallahu lak. Wannan idan mutum ya faɗi wannan kalma, to ya tsare kansa daga waɗannan matsaloli, kuma ya tsare wanda yake da wannan falala daga wannan matsala. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Kuma daga cikin abin da zai kare ka daga irin waɗannan matsaloli, ko zama ne za ka zauna a wani waje, sai ka ce wato akwai addu'a da za ka yi, alhamdulillahi, ko kuma bismillah, Allah na mata yanda addu'a nan, a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya zo zama a wani waje ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, lan yadurruhu shay'un hatta yarhala an makani, babu abin da zai cutar da kai har ka tashi daga wannan waje. Amma saboda sani da mu'amala da shaidanu da aljanu, ana ganin hakan kana ibada ne, sai ka ga mutum ya zo zai zauna ce to gafaran ku dai bayin Allah, kuna ganin mu ba ma ganin ku, kar ku cutar da mu. Don haka a cikin wannan kalmomi da aka faɗa, me ya alaƙar kalmar da ta haɗa bawa da ubangijinsa? Amma ka gan ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, to ka nemi siƙa da alaƙa tsakaninka da Ubangiji.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana mu 'yan adam darajar mu ta fi ta aljani. Aljanu suna ƙasa da mu, don abin da zai nuna maka ma, abin da muka ci shi muke yarwa su ci. Saboda haka hatta kashin dabbobi yana daga cikin abincin aljani, kai ko baka ci. Saboda haka sai aka nuna mana cewa amma duk da haka, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Waɗansu mazaje daga cikin mutane suna neman wato kariya da tsari daga ainihin wato shaidanu aljanu, fazaduhum rahaqa, sai suna ƙara musu girman kai. Saboda haka kai da Allah ya baka daraja wanda ta fita aljani, ka zo kana faɗuwa kana neman wani al'amari, amma bai hana a ci a cikin aljanu akwai mugaye ba, kamar yadda a cikin mutane akwai mugaye. Saboda haka Allah ya bayyana mana cewa anna minna salihuna wa minna dun.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Na'am.
كنا طرائق قددا.
Su aljanun da kansu na cewa daga cikin mu akwai na kirki, akwai na banza, kamar yadda mu ma a cikin mutane mun sani wani mutum mugu ne. Duk yanda za ka dai, wallahi talla wani mutum da za a nuna maka zuciyarsa, daga nan in ka kama gudu sai ka je jama'ar baka tsaya ba, don zuciyarsa ba ta da kyau. Gudu kuma kar ka tsaya wai tunanin tafiya da kafa, gudu sai ka je jama'ar kafin ka yi gaya mutum wannan yana kusa da ko na rabu da shi. Amma da yake Allah ya ɓoye abin, sai ka zai maka gaya da haƙori, sai ku gaisa ma. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka to akwai mugaye cikin aljanu, akwai mugaye cikin mutane. Allah ya tsare mai kare mu. To ƴan uwa musulmi, batu akan maita ba gaskiya ba ne, batu akan maita ƙarya ne. Kuma ni ina so in ce muku inda wani maye a Azare ya zo ya cinye ni. To ga alarama ma ce a ba da kansa, ba mu san ko za mu samu na uku a cikin jama'an nan ba. To saboda haka ku zo ku cinye mu, ba gaskiya ba ne. Malam mai dandama ya ce shi ma yana daga ciki, maye ƙarya ne. Abin da zai nuna muku ba gaskiya ba ne, jama'a garuruwa nan suka tashi a jihar Borno da jihar Yobe da jihar Zamfara da jihar Sokoto, garin ba za a rasa mayu ba, amma wasu 'yan ta'adda sun zo sun kore su. Kuma garin akwai bokaye, ina bokayen su yadda za su kore wa'annan mana? A haɗu a taru, bokaye su faɗi abin da za a yi, mayu su cinye su. Kaga ƙarya ne. Saboda haka yanzu muna nan muna fama da matsaloli, kamar cikin azumin nan wani abin da ya faru a Gaidan. Ina mayun Gaidan? Ina mayun jihar Yobe? Ina bokayen Gaidan? Ina mayun jihar Gaidan da jihar Yobe? Kuka bari aka zo aka irin wannan magana, aka yi wannan al'amari. To ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Wallahi tallahi, kowane ne, Ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko sarki, ko ma wane ne, in ya yarda da bokanci kafiri ne, in kuma ya yarda da maye kafiri ne. Saboda haka ba mahuta bayan da za a tsirar da shi. Kuma wallahi tallahi in bai tuba ba ya mutu wuta zai shiga. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wasa da aƙida da tauhidi shi ya kawo mana matsala. Kullum ana cewa a bari, a bari, kar a lallaba ta lafiya. Ina zaman lafiya babu imani? To Allah tsare mai kare mu. To ƴan uwa musulmi, idan tauhidi ya samu a cikin zukata, to akwai buƙatar kuma a gyara zamantakewa da mu'amala. Allah sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
To Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa innamal mu'minuna ikhwatun, lalle masu imani ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara ainihin ƴan uwantakarku. Barna ba a santa, fitina ba a santa, ta da hankali ba a sansa. Don haka Allah bai ambaci laifin ba, sai ambaci gyara. Ai bai ce idan kuka saba ko idan kuka bata ko wani abu ya faru ba ku gyara tsakaninku. Sai aka ce to ku gyara tsakaninku. Don me yasa gyara ba a gyara gyara dai sai abin da ya ɓaci. To Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara ainihin tsakaninku da yan uwantakarku. Kuma bayan haka wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kun ga masu imani fa aka gaya wa wannan magana, amma daga ƙarshe sai da aka sake nan ga imani, kalmar imani, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ashe kaga in kana da imani da farko, aka zo aka yi gyara da ɗan uwanka, ka ƙi yadda da abin da aka yi, baka ji tsoron Allah ba, to wancan imani naka ya ruguje. Abin da zai sabunta maka imaninka shine ka ƙara jin tsoron Allah, abin da aka gyara na ɓarna ya zamanto ya ɗinke, babu wannan matsala ɗin. Wannan shine abin da musulunci yake buƙata, yanda kuma ake so a kai ga cin nasara. ‘Yan uwa musulmi, ba a kaiwa ga cin nasara sai daɗin kai. Ku duba, Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana dangane da abin da Luqmanul Hiki a abinan Zulƙarnaini ya kai ga cin nasara dangane da aikin da zai gabatar wa al'ummar da suke wancan lokaci, wanda suka nemi kariya, sai suka ce masa suna da buƙata su ba shi kuɗi ya yi musu wato katanga tsakaninsu da Yajuju wa Majuj.
ثم أتبع سببا.
Na'am.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Na'am, ci gaba.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا.
Na'am.
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Na'am.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة.
Na'am.
فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
To kun ga abin da yake akwai idan muka ɗauki waɗannan ayoyi guda biyu. Waɗannan jama'a ga sunan da yawa a barkace da yawa. Amma sun rasa yadda za su yi su magance matsalar da suke tare da ita. Saboda haka suka ce ya zalƙalu ya zalƙalnai ne. Suka ce ya kai zalƙalnai. Inna ya ajuja wa majuja mufsiduna fil ardi. Yace Yajuja da Majuja mutane ne ko kuma halitta ce wadda take mai barna a bayan ƙasa. Saboda haka waɗannan mutane duk abin da suka zo suka samu cinyewa suke. In an yi noma amfanin gona ɗanye su cinye, in ya bushe su tattara su ɗiba su tafi da shi yankinsu, sai a bar ku kawai kamar sahara. Kuma ga girma ga wani al'amari da Allah ya ba su. Aka ce kunnen ɗaya a matsayin tabarmarsa yake, ɗaya kuma mayafi. In ya kwanta sai raho da ɗaya kunnen kawai lub. Saboda haka ashe ka kunnen giwa ma ƙarami ne akan waɗannan mutane. Saboda haka suka ce yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa. Fahal naj'alu laka kharjan, shin za mu iya baka wani kuɗi ala an taj'ala bainana wa bainahum radma sadda, Ko za mu iya baka wani abu don ka sanya wani kariya shamaki tsakaninmu da su? Sai ce, a haba ku kuwa, ma makkani fihi rabbi khair, abinda Ubangiji na ya bani shine mafi alkhairi. Abinda za a yi, fa a'inuni, ku taimake ni. To kun ga akwai buƙatar haɗin kai kenan. Saboda haka haɗin kan nan, wannan ya kawo tasa hikima, wannan ya kawo tasa dabara, wannan ya kawo haƙuri, wannan ya kawo juriya, wannan ya kawar da zuciyarsa akan wata matsala take aukuwa, sai a kai ga cin nasara. Saboda haka kun gani, wannan nasara ta haɗin kai da aka samu da taimakon juna, ita ta kawo sanadin da aka sanya wannan gam aka manne tsakanin bainar sadafai ne, tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu wanda Luqman Zulqarnaini ya gabatar da su. Saboda haka ya ce mene? Atuni. Ya ce atuni zubar alhadidi. Ya ce abin da za a yi a koko, ya ce a fannar allaka karja ala an tajala bainana wa bainahu, na'am, fa a'inuni bi quwwatin. Ya ce ku kawo min ƙarfi da za ku yi ƙoƙarin ku. Kaga ana a wannan lokaci ana buƙatar gayyar jama'a, a samu masu ƙarfi su zo, sannan a je a nemo siminti, a nemo dutse, a nemo ƙarfe, a kawo. Saboda haka shine yake bayyana masa fa a'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Zan sanya muku ainihin wato wani gini mai ƙarfi wanda bayan da za su ratso. To idan kuka haɗa kanku akan wata matsala, to babu yanda za a yi wani ya shigo cikinku. Jama'a, don Allah, a cikin min akwai annabi ya ɗaga hannu a nan. In akwai annabi, don Allah ya ɗaga hannu a ciki. Kun ga kenan babu ko? To me yasa na faɗi wannan magana? Mun sani al'ismatu tantahi bainal anbiya'i war rusul. Kariya ta samun laifi ta ƙare, ta tike, ta tsaya tsakanin manzanni da annabawa. Akwai wani mutumin da ba za a same da kuskure ba? To saboda haka kenan kaga yana da kyau sai ya zamanto a yi haƙuri da juna, sannan kuma bayan haƙuri da juna a riƙa yafe ma juna, sannan kuma a riƙa tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin wato ɗan adam shine mai yin tuba. To jama'a, kowa daga cikinmu mai laifi ne, ya riƙa tuba tsakaninsa da Allah. Kar ka yi ta Hausawa da suke cewa laifi tudu ne, taka naka hango na wani. Wannan mummunan tunani ne. Dubi naka ka magance kafin ka hango na wani. Kana zaton wuta za ta kama rigarka ne, ka ci ga wani can rigarsa ta kama da wuta, bari mu je mu taimake shi. Kafin ka je ka taimake kai, ta ƙone ka ai. Amma in ka nemi dama ka zuba ruwa ka kashe taka wuta, kana iya zuwa ka ba da gudunmawa. To saboda haka yan uwa musulmi, a lura da irin waɗannan matsaloli, a riƙa yafe ma juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana cewa allazi yu'amilu nasa, wanda yake mu'amala da mutane, wa yasbiru ala azahum, yayi haƙuri da ainihin cutarwar da za a yi masa, khairul lilladhi la yu'amilu nasa, alkhairin sa ya faɗa mutumin da baya ainihin mu'amala da mutane, wala yasbiru ala azahum, ko ba zai haƙuri da su ba. Yace ni ai duk wanda ya cito da ni miya ya sha, wallahi ni ba na yafiya, kuma zan ɗauki mataki akan mutum. Ayya sarki, Allah sarki wawa. Mai wannan tunanin ya zama wawa ai. Ga Ƙur'ani a gabanka, ga hadisan manzo Allah, ga manya-manyan mutane malamai, ka ce kai ba za ka yafe ba sai ka ɗauki mataki, kai waye? Inda haka Allah yake maka, za ka kai labari? Ba za ka kai ba. To saboda haka mu gane zamanmu a tsakaninmu, wala duk addu'ar da za mu yi Allah ya kawar da matsala, ba za a amsa ba. Sai dai sauƙi, manya-manyan damuwa sai mu roƙi Allah ya yi su. Amma in zo in ɓata maka rai ko a hira ko in taka ka ko in faɗi wani al'amari, yana iya kasancewa. Shi yasa Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
Na'am.
وكان ربك بصيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Mun sanya sashen ku ga sashe fitina ne. Allah madaukakin sarki ya ce atasbirun, ko ku yi haƙuri da wannan jarrabawa. Wa kana rabbuka basira, ubangijinka ya kasance yana ganin ku. Saboda haka cikin yadda al'amari yake, idan aka yi maka abin da ba daidai ba, ka nuna an yi maka abin da ba daidai ba.
Idan aka baka haƙuri, ka haƙura. Wannan abin da ake buƙata a rayuwa ta musulunci kenan. Kama ƙila inna Imam Shafi'i, wato Imam Shafi'i yana cewa wanda duk aka yi masa abin da ba daidai ba ya shiru bai nuna damuwa ba, to wannan mutum jaki ne. Amma kuma idan aka ba shi haƙuri bai haƙura ba, to wannan mutum ya zama shaidan. To saboda haka kun ga yana da kyau mu sanar da junanmu matsalolinmu don kar mu auka cikin damuwar wani ko matsalar wani. Sannan kuma idan aka ba mu haƙuri, mai haƙuri da junanmu, wannan zai taimake mu. Saboda haka manzo Allah cikin wani hadisi yana cewa inna min adh-dhunubi dhunuban, lalle cikin zunubai akwai ɗansu zunuban da suke la tukaffiruhu salatu, sallah ba za ta kankare wannan zunuban ba, wala tukaffiruhu sadaka, sadakar kama ba za ta kankare ba, sannan kuma wala yukaffiruhu sawmu, azumi ma ba zai kankare wannan zunubin ba, walakin yukaffiruhu humumul ma'isha, bakin cikin rayuwa, haƙuri da za a yi da juna yana kankare irin wannan zunubi. Saboda haka kana malami mai wa'azi, wani yana nema ya ci kafar ka dan ka faɗi. Kana alarama mai jan baki, wani yana gaya maka bakar magana, ɗebo shara ya zuba a kanka. Kana lada ne ko liman, wani yana ce kana ɓata masa rai, kana yin ba daidai ba. Kana shugaban al'umma, wannan matsalar tana gudanarwa. Kana shugaba ne a kasuwa ko a masallaci ko a wani waje, kana nan kana ganin wani shi yana ganin ka ɓata masa rai. To a gaya maka wannan abin, ka yi haƙuri, ka jure, ka daure, to kana da damar samun kuɓuta daga laifin da sallarka da azuminka da ainihin wato sadakarka ba za su yi maka ba. Kenan kaga idan mutum ya ce ni ba zan iya haƙuri da kowa ba, wala duk mutumin da ya mun zan masa, to kaga kai asara, za ka mutu da dakon laifin da ba za ka kuɓuta da shi ba.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
To kun ga cikin abin da Allah ya bayyana wani ya ce wa ta'awanu alal birri, ku taimaki junanku wajen birri. Wato menene birri? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya fassara mana ita, ya ce albirru husnul khuluq, wato biyayya ita ce kyakkyawar ɗabi'a. Ya zamanto kana da kyakkyawar ɗabi'a, kar a same ka mai yawan gutsuri tsoma, ka je nan tsugul ka zauna kai magana, ka je nan tsugul kai magana, ka je nan tsugul kai magana, kuma kar ka yarda a kawo maka labari kana karɓa kai tsaye. Wallahi wani zai ɗebo maka labarin ƙarya, idan ya kawo kai da in ya tashi ya ce a gurin wane ya ji, dan dama yana neman sanad a cikin maganarsa, to ka ba shi goyon baya ka yarda, to saboda haka a guranka zai je ya ɗora wani ne ya faɗa. To saboda haka kar mu yarda duk irin wannan, mu kiyaye. Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Na'am.
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم.
Na'am.
فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
To Allah madaukakin sarki yana bayyana mana cewa cikin yadda ya bayyana yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, duk wanda ya zo maka da wani labari mai ɗaga hankali, to wannan mutum fasiki ne. Ya za ka gane ba fasiki ba? Har sai kun samu attabayyun, fata bayyano, ya ce to ku yi a bayyana yadda al'amari yake. Dan me yasa? An tusiba qauman bi jahalatin, za ku je ku ɗora ma waɗansu mutane laifin abin da ba ku sani ba kan jahilci, fatubiyu alama fa'altun nadimin, sai ku waye gari kuna nadama. Ko a nan duniya za a yi nadama. Wani yazo yana ce maka ai wani ya ce kai ce to bari zan ɗauki mataki a kansa, shi ɗin ne ya gama haka, ashe ƙarya aka shirya. Sai ka zo daga baya sai ka ji wannan magana ba haka take ba. Kaga wallahi sai ka ga mutum ya zama sirkinka, ka rasa yadda za ka yi a ciki. Ko ai kora kunya da hauka. Wai wata mata ce ta zo ta samu wata yarinya a ɗakin mijinta, kullum sai ta zo ta zame ta zage ta, ta zage mijinta, ta zage shi. Ita yarinya kuma tana son mijinta. Sai ta gaya wa mai gidan, sai ce to ba haka za a yi ba, ba muna ɗaki ciki da falo ba, ki sake rumfar gado, da ana zama gado mai rumfa ko, saboda haka ki sake rumfar gado zan kwanta a ciki.
Saboda haka ya kwanta, sai matar ta zo, aka fara hira, ya na mijin naki soko kaza kaza, ke kin zama kaza kaza, ta gama tsine shi tas da maganganu. Can sai ya sako daga gado, sai ya ɗauko buta, ya ce zai zaga, gafa bari dai ina so in zaga. Kawai matar zai ta ce, ka kashe ni kawai, ka kashe ni, ni ka kashe ni. Na ce, ya ce me ya faru? Na ce ka kashe ni kawai. Kaga ana ce tabarwar kunya da hauka ake naɗe ta. To saboda haka za ka samu wani in ya zo ya wannan ka taɓa aka taɓa aka nuna shi, me za a fasa kuma? Ai an riga an yi tun ai wannan dama haka yake. To tabarmar kunya yake naɗewa da hauka. To saboda haka yan uwa musulmi, mu so junanmu, mu yi haƙuri da juna, wallahi tallahi ba mu asumi a cikinmu. Kuma wannan matsala da muke ganin ta, idan muka yi haƙuri muka yafe ma juna, wallahi za mu shiga aljanna sai mu ta hirarta. Amma idan aka ce maka kai kullum kana ɗaukan maganar wani, kuma duk lokacin da zuciya ta samu matsala, tuna da sallah sai mana idza sala sala al-jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al-jasadu kulluhu. To idan ta ɓaci ne, duk abin da aka zo aka kawo, to ɗora shi za a kan wannan. Sace dama da wata. Kuma shi wanda yake da damuwa da ɗan uwansa, to babu aikin kuskure a cikin matsala, komai akan ganganci ake yinsa. Amma idan zuciya tana nan tas garau, akwai alaƙa mai kyau, to akwai yadda da kuskure a cikin yadda al'amari yake. Amma in ka ga ba a yadda da kuskure, babu rangwame, to shaidan ya shiga cikin wannan tafiya. Allah tsare mai kare mu. Don haka ina jan hankalinmu, ‘yan uwa musulmi, a yi haƙuri da juna. Mutanen wannan gari na Azare, ƙaramar hukuma ta Katagum, masarauta ta Katagum, a yi haƙuri da irin waɗannan matsaloli. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To da wanda yake ba ta ɓangaren maita ba, ba ta ɓangaren bokanci ba, ta ɓangaren rashin imani ne da ɗan uwansa yana tunanin wane zai kashe shi. Bai ɗauka wane boka ne, bai ɗauka wane ba ne, amma yana tunanin wane zai kashe shi. To wannan ba daidai ba ne ba. Don Allah ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati."
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Na'am.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
To duk wani abin da kaga zai auku ko kuma ya auku, ya auku ne a bisa abin da Allah ya tsara tun tuntunin baya da za a yi. Allah ya ce ka gaya musu, "Qul inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahaya, da rayuwata, wa mamatiya, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, tana hannun Allah." Saboda haka wani la sharika lahu, baya da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda ya miƙa wuya akan wannan hukunci na Allah. To saboda haka kar ka ɗauka za ka sallaka dan wani ya burge ka burge wani ko ya baka lada ko ya ce ka iya. Saboda haka kar ka yanka dan wani Allah ba dan Allah ba. Sannan kuma rayuwarka ka ɗauka ba mai iya tafiyar da ita sai Allah, ba mai iya cutar da kai sai Allah. Sannan wa mamati, da mutuwa, ba mai kawo ƙarshen rayuwarka sai Allah. Saboda haka Allah shi ke kawo maka. Yawancin mutane rashin imani yana ba su tsoro. Sai ka ga mutum abin da bai kamata ya baya tsoro ba ma yana baya tsoro, ya rikice, wane ya ce zan gani, me za ka gani? Sai alkhairi. Wallahi bai sai ganin da za ka gani ka ce zan ga alkhairi, ba ka isa ba. Wallahi ya ce za ka gani, ce zan ga alkhairi, kai ba ka isa komai ba. In ma da wata kalma da ta wannan muni, rantaba masa ya ƙara jin haushi. Don mai al'amari yana hannun Allah? Don mai wani sakare zai zo baka tsoro, ya ce zai maganin rayuwarka, zai hana ka arziki, zai saka talauci, zai maka kaza kaza? Ai arziki duka gaba ɗaya yana hannun Allah. Saboda haka muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara. Allah ka ƙarfafe mu akan imani. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan da shaiɗanu. Jama'a kuma Allah ya ba mu ikon mu yarda da gaskiya mu aiki da ita. Amma ƙarin ƙarshen jawabi, harkar bokaye, lallai ne sarakuna masu mulki ku yarda Allah ya ɗora muku nauyin kar ku yi bokanci, kar ku yarda da bokaye, ku kama bokaye ku kashe. Wannan shari'ar musulunci kenan. Saboda haka a shari'ar musulunci an samu masu mulki zamani uku an kashe bokaye. A zamanin Sayyidina Umar an yi, a zamanin waɗansu kalifofi ma an yi. Bayan Sayyidina Usman ya wuce, bayan Sayyidina Aliyu ma an samu wanda suka samu suka kashe bokaye. Kuma a lokacin Sayyida Hafsa ma an kashe ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ba da umarni aka kashe wata yarinya a gidanta, boka ce. To saboda haka mu kiyaye irin waɗannan al'amura.
Wallahi ba wai ku tsaya ku ba da sha'awa ko abin ya ba ku burgewa ba, ba mai yi muku komai sai Allah, ba mai ɗora muku damuwa ya ku masu mulki sai Allah. Babu wanda ya isa ya sauke ka daga kujerarka, babu wanda ya isa ya ɗora ka akan kujerarka. Ya kai sarki, babu wanda ya isa ya ɗora ka akan kujerarka, ba wanda ya isa ya saukar da kai, tunda kun fa yakunu ne. Allah ya tabbatar za ka zama, ka zama, to babu wanda ya isa ya zurɗe ka. In ka sauka lokacin ka ne yayi. Saboda haka Allah ya tsare mu ya raba mu da kafirci. Mu ƙungiyar Izala, wannan yana daga cikin abin da ya sa muke zaɓa yanka. Ba ma cin yanka sai mun zaɓa, kuma ba ma bin sallah sai mun zaɓa. Wani ce, ah, mutumin da yake ce la ilaha illallah kuma ka ce ba za ka bai sallah ba, la ilaha illallah ne maka, amma kafiri ne. Saboda haka ya ce la ilaha illallah je wajen boka, ya ce la ilaha illallah yana bokanci, ya ce la ilaha illallah yana duba, ya ce la ilaha illallah je wajen mai duba, ya ce la ilaha illallah ya je gurin mai buga ƙasa da saurarakin irin waɗannan. Kuma da su ya yarda, da su ya imani. Wallahi tallahi, akwai wata shekara da aka tura tafsiri Abuja, wani mutum ya zo ya same ni a masallacin da nake, ya ce to Allah ga wata malam, ina da buƙata, akwai yar uwata da take da damuwa kaza kaza. Na ce to shikenan, sai ka shirya ka zo. Ya ce to shikenan. Da ya zo sai muka yi magana, na ce to abin da za a yi, za a yi addu'a, za a taimaka, insha Allah Allah zai ba da. Ya ce to malam, me za a ba da na dan wani abin sadaka? Ce a babu abin da za a yi. Ya ce haka kawai malam? Na ce eh. Ce to shikenan. Daga wannan lokacin masallacin ma bai sake zuwa sallah ba, ba ma ni mu haɗu da shi mai magana da shi ba, saboda ban ce masa azab da jini ba, ban ce kawo kaza ba, ban ce kaza kaza ba. Saboda suna son bokaye. In kana so ka ga an baje kasuwar koli ta bokaye, ka je Abuja da yake ake da hadar kuɗi. Duk wani mai ƙaramin imanin ya je Abuja sai ya koma boka.
Haka ne.
Saboda yana ganin kawai yawancin mutanen ba su da imani. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka kara mana haɗin kai akan gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Allah muna roƙonka, malamanmu da shugabanninmu, Allah ka kara musu imani da albarka. Mu da muke biye da su, Allah ka kara mana imani da albarka da da'a da biyayya gare su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah, akramakallah. Allah ya saka da alkhairi. Lallai an yi amfani da lokaci takaitacce an gabatar da ilimi mai zurfi cikin addinin Musulunci. Muna fata Allah ya sakayya da aljanna Firdaus. Mu kuma da Allah ya sa muka halarto muka ji wannan.